Okay.
No, no, it's okay.
Ina nan mai haka wanda ya tambayi abin spray din, gashi an kawo.
Bari in tambaye su ta ranka.
Amma daga akwatin za su fito da shi. Amma ba za su
Wai sai an saka.
Oga, oga. Hey. Sorry. Changing position.
Going back. No, please, go back.
Dawo daga nan.
Sir, this thing is live. Come down. Come back a little bit, sir. Sir, no vex. No vex. No vex.
Distance yourself. Distance yourself.
Sir, why are you doing this? Sorry, sorry, sir. Okay.
Bari in ɗan fesa maka wannan a hannu. Za a fesa maka wannan.
Come now. Come closer to me. Social distance. Social waiting.
That is
Dem don even put am for video say dem don bury the man now. E dey for website say dem don bury am.
That's how they put am for where?
But what's wrong with people now?
Nigeria.
It's on social media everywhere. See where somebody come out. Eh? Yeah, that time the motor just dey. Thompson to be precise. Thompson, I come say, e dey website say.
Na
Sai za a yi transfer.
Shut up.
Daga kasa. Hankali, hankali, hankali.
See this guy.
So,
No, this one come.
Nuruddin. Nuruddin.
Nuruddin, kai ka zo nan. Kai yana nan ko? Okay, kai yana.
Zan mari mutum
A bar akwatin. A cire shi daga cikin akwatin. Careful, hankali, yawa, hankali.
Ana ba da shawara ba, ana ba da shawara Allah in zai yawa ja abun ya rufe ko ina da ko ina.
Hannunka, Nuruddin, ka ja gloves yau, pull the gloves off.
Muku ngula ro girne wala.
Ja gloves yau, yawa.
Wancan ya ɗan yi baya shi.
Come back.
Ka juyo, ka raba kafafun, ka raba da kai, ka sa rami a tsakiya.
Yawa.
Kai ka ja wannan abun, ka ja. Ka zo ka ja, ka ja.
In sun daga.
Raba kafar ka.
Rike shi nan. Ja, ku ja, ku ja, ku ja.
Yi gaba kai.
Ya kalli yi furo ne.
Yi gaba, ehe. Kai raba kafar ka, raba kafar ka, ehe, raba kafar ka. Yawwa, yawwa. Raba kafar kai. Ehe, rike, yawwa, rike haka. Yawwa. Fuskar, ehe.
Ka sa kafan ka kai, go down, you go down.
A'a, ba haka.
I'm very sorry. This camera is live. Sorry, sir. Please.
Yawwa, yawwa, rike nan da ka rike, ehe, tafi supporting ɗinsa hankali ya ka tafi. Supporting ɗinsa down. Fuskar. Ehe, mu je yau, je ka haka.
Ya yi kaɗan.
Bai yi ba. Bai yi ba.
A hankali ne fa, bai je kasa ba.
Bai yi ba. Ba ta yi ba. Yawwa, yawwa. Tafi a hankali. Yadda ta yi. Wajen
Ba za a cire.
Rike wajen kan kai. Wajen kan za ka rike. Ehe. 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 Kai rike kan. Kai na, ehe. Hold the head. No, by the head, by the head. Ehe, leave the head. Leave your hand. A'a, bai ba. Leave your hand down. Bai yi karami ba. Ba ta yi ba, da wajen kwanciyar ne. Zai ta yi.
Ya yi kaɗan.
Hannun ne ya tokara.
Ya yi ƙarami?
Hannun ya tokara. Ya wannan bane? Yawwa. Hannun kuma ya tokara.
Okay.
Ya yi ƙarami.
Ɗayan biyu.
Bai sauka ƙasa ba kenan.
A ɗora wasu katako a nan.
Har
A ɗaga shi haka sai a shirya sauran a kai. Kun fahimce ni? Misali waɗannan biyu a sa su a nan. In suka yi raising level shirya sauran a kai.
Bari mana malam ya faɗi abin da
Amma sai an ƙaro kenan.
Za a iya ƙara. A gwada
Za a iya samun wani
Masu kaurin.
Eh, a fara sa su.
Gaskiya ne, gaskiya ne, an yi raising abin ba.
Aka yi raising tukuna sai a shirya later.
Cire masa. Cire masa.
Kun fahimce ni? Eh?
Wasu ake a raising a sa wannan katako abin da daga gefe.
Wannan duba.
So ya ɗaga abin kenan.
When you come out, look at Za a yi raising wannan plate ɗin da waɗannan dogaye.
Sai a ƙara ɗora wasu.
Sai a ɗora ƙananan a kai.
So an yi raising abin kenan. Maimakon a ce a sake fitowa.
It doesn't make sense to
Mm.
Ku fito, eh?
Ai ni ina gani na.
Duba, listen to me. Waɗannan dogayen sai a ana dogayen jera su gefe haka. So in kun yi raising waɗannan two sides ɗin, sai a jera sauran a kai. Tsawon ya yi.
Ba za su hau ba.
Can side ɗin, can side ɗin, yes, sai a sa
Yawwa. Da kun sa katako biyu a can saboda vertical. Short ones ɗin nan. Sa shi a can. Yawwa, sai a sa katako a kai. Yes, sai a sa a kai. Underneath it.
So wannan shi kuma will come here.
This side ba?
Yes, so in ya riga
No, under.
Ya ɗaure shi Saboda icen zai faɗi.
Ayya, kasa.
Yawwa, ta can.
Gajerun za ku shirya.
Ka ɗaure sama.
No.
A'a, sama.
Vertical. Yeah.
Can, ta can ƙarshe.
From the end.
Ya ɗaure nan yauwa. Nan ma sai ka ɗaure nan. Wannan zai danne.
Kai kai da hankali fa.
Samu ɗan dogo. Yawwa, dogo wanda zai tokare. Dogo wanda zai tokare. Yawwa. To kalli. Sa wani nan dan ya ɗaure wannan guda biyu. Yawwa.
Ina kuna da yadda ake yankawa?
Sai ka tafi da shi. Ɗauri ne, ɗauri ne, ɗauri ne. Ruwa in ya taho ta nan, afka zai ciki. Sai ya buɗe. Ɗauri ne.
Ko rarraba ake yi?
Ana ɗan rarraba. Yawwa. Sai a ɗaura dogayen a kan.
Wai a shawara ko za a ɗauki murfin? Ko za a ɗauki murfin sai a ɗora a kai?
Wanda akwai Ana iya sawa.
Eh? Yawwa, saboda kaga yayi tudu. Aka ɗauki murfin abin.
Sai a cire wannan gajerun sai a kawo murfin.
Murfin akwatin ko za ku ɗauka wanda ke da safety? Ko za ku ɗauko abin mu gani?
No, take the cover of the
A cire gajerun
Eh, ba ɗauko cover ɗin mu gani.
and put the cover of the coffin.
Wannan
Bring it okay, yes.
Murfin abin. Yawwa. Eh, a gwada
Sai ku cire wannan abu. Cire ƙananan.
Ka cire wannan
Cire na wancan.
Ungwama, ɗora shi a ka.
Bari a gwada, bari a gwada in zai yi.
Yallaɓai, ka san cito ne.
Eh.
Wanda shi yana sama, a katakon yana ƙasa. Saboda ko ya ruwa taɓa.
A bar shi haka nan malam, a ƙara wasu ta can.
Yawwa. Yawwa. Sai ka sa katako.
Yanzu abin da za a yi, za ku rabu wani su can a sa nan. A ɗauko wancan guntayen a sa nan saboda nan ya.
Ah, dogo da.
Bari a samu wancan.
Ganyen da yawa za mu. Nan can gefen duka za ka fi sosai. Dan ƙaro mana ganyen nan kawai. Ka riyo shi dogon. Soka shi za ka yi sosai fa nan gefen ka ɗaure. Eh, ba wai sama sama ba. Ɗaure mai.
Okay, sorry. Sorry.
Ganyen. Duk bakin da ka ɗaure sosai.
Yayi, yayi.
A ƙaro. Rufe. Yau, sa, sa. Dan in dawo da yawwa.
Samu a
Ƙaro min nan. Sa daga nan. Nan. Malam,
Yayi, yayi.
Karya wannan.
Yayi. Yayi, yayi.
A'a, kawo shi. Zai danne ne, eh. Wannan ke gana to daga ruwan sama da ka narkewa zai yi. A ƙaro?
Ta tsakiyar nan.
Tsakiya, tsakiya. Wannan ɗaure mana. Gefe gefen ta nan ruwa zai shiga ne.
Za yi wannan.
Yawa baba. Ɗaure baki.
Ganye ka sa a gefen nan wurin ƙafarka. Ga wani ganye nan.
Ƙasan a sa ta baya.
Ɗan ƙara ruwan kaɗan. Sorry.
Yeah, from there. No, kar ka
Ba a jefawa.
Za a jefa, a jefa.
Miƙa masa.
Ya ne ma ake yi.
Kuka miƙa masa.
Bayan a dawo da shi ta nan baya.
Ka danna ga itacen nan, baba.
Bring it.
Yawwa. A ka za ka zuba mai.
Yawwa.
Sai ta yi yawa a nan. Sake ɗaukar.
Nan,
Nan wurin. Katakon bai kai ba.
Kawo nan, kawo nan, kawo nan.
Nan shi zai fi yawa.
Nan, nan, nan.
Yawan a can ya tsaya. Nan yana da rauni. Nan za ka zuba.
Iyaka falankin nan.
Nan ɗin sai ya taso ya balance. Eh. Kawo nan, nan. Daidai nan. Yawwa, kaga har yanzu yana. Ka gani? Kaga ya ɗago nan? Ka nan. Yawwa. Sako shi nan dai tsakiya. Nan inda hannun baba yake nan. Eh, a'a, baya. Can katakon yana nan, nan za ka sa. Taho, taro, taro guda biyu. Nan zai Taho nan. Nan wurin kaga har yanzu yana rawa. Eh. Wancan.
Sai a zuba ƙasa a hankali. Kuma ba dole ne sai an mai da ita duka ba. Kada dai tudun kada ya wuce tuduri ɗaya haka.
Da ka cire hannunka tukunna, ka yi haƙuri. Idan aka yi sai a baje.
Ƙasar ba dole ne sai an mayar duka ba. Kada tudun ya wuce
Okay.
Sorry.
Ina ga ku ɗan tsaya kaɗan sai ku fara gyara mu gani.
Zo kai. Daga nan ɗin ku fidda bakin. Fidda musu bakin. Kada je can ƙarshe. Yau ba ya buɗe bakin.
Baba, wannan ɗinka ya lalace.
Buɗe bakin.
Hand glove ɗin shi ya lalace. Da zai wanke hannu, zai sanitizer.
Wancan za a baza ta.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
An ba da gap.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Da Turanci za a yi ko da Hausa? So a taƙaice, ɗan uwa muka zo muka binne a wurin, kuma mutuwa ta ɗauki ransa za ta dawo, kuma kowa daga cikinmu za ta ziyarce shi. Ko ba daɗe ko ba jima, ba a tabbata a duniyan nan. Shi yasa Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ga an binne wani mutum kaman haka ana kuka, sai ya zo ya samu wanda suke janazan, sai yake ce musu, "Ya ikhwani, limithli hadha fa'iddu." Ya ku ƴan uwana, da kwatankwacin abin da kuke wa ɗan uwanku nan, to kowa ya tanadi. Saboda yau an kawo wane, jiya an kawo wane, jibi an kawo wane, ka dai kai watakila akalla mutum 100 makabarta ko sama da haka. To akwai ranar da kuma mu za a kawo. Ba zai mu gama rayuwar duniya mu muna kawo wasu ba, akwai ranar da mu ɗin za a kawo a binne. So wannan bil hakika mutuwa wa'azi ne. Shi yasa cikin abubuwa da manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, abin da ya kira na wa'azi, ya ce akwai mutuwa a ciki. Na biyu, ina kyautata masa zato cewa bisa ga bayanan da na samu jiya, awar da ya rasu kusan awa ne a cikin ranar Juma'a. Manzon Allah ya kira daga cikin alamar kyakkyawan ƙarshe na mutum ya yi nasara a barin duniya shine ya rasu ranar Juma'a. Na biyu, na daga cikin shahada, manzon Allah ya ce dukkan wanda annoba ta kashe shi, in dai mai imani ne, to ya yi shahada ne. So bil hakika waɗannan abubuwa guda biyu manya ne. Na farko rasuwa Juma'a, na biyu rasuwa dalilin annoba shahada ne. Yasa Annabi yake cewa idan annoba ta zo, wanda ta ɗauki ransa in mai imani ne, ma min abdin yaqa'u fi ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran yahtasibu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri shahid. Duk wanda ta ɗauki rayuwarsa, ba a ce mutum ya yi ganganci ya mutu ba, amma mutum ya ɗauki dukkan precautions da zai iya yi, ta zama sanadin rasuwarsa, to insha Allahu ta'ala shahada ya yi. So waɗannan abubuwa guda biyu abin a masa kuma farin ciki ne, rasuwa a Juma'a da kuma dalilin annoba. So bil hakika waɗannan ni'imomi ne wanda ba kowa Allah ta'ala yake bawa ba. Muna roƙon Allah ya kankare masa zunubansa. A gaba na ƙarshe, iyayenmu da suke wurin da kuma wanda suke shugabanni duka a wurin sun ba da shawarin ba buƙatan yanzu komawa a matsayin karɓan gaisuwa, saboda promoting social distancing, daga nan kusan kowa an sallame shi. Ba zai kuma a dawo a zauna ana ci gaba da karɓan gaisuwa ba, saboda daman mafiya yawan karɓan gaisuwa ɗin gaskiya al'ada ne. So ba ma wani abu ne da yake wai yake da matsaya a cikin addini ba. Kawai ka'ida, wanda ka san an masa rasuwa, ko mijin wacce ce, ko baban wane ne, ko abokin wane ne, duk hanyar da ka samu ka yi ta'aziyya, wannan iya da kyau. So a cikin halin da muke ciki, ko ta'aziyya ana iya yi da waya, waɗanda kuma ake da kusanci da su, to ba sai an je waje ɗaya an taru ba. So kula ga wannan, an yafe wa kowa, insha Allahu ta'ala, daga nan kowa yana iya tafiya. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen annoba ɗin. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wanda suka rasu Allah ya sa sun yi shahada. Mu da muke raye Allah ta'ala ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyawu. Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen mu. Sannan kuma magana ta ƙarshe, abin da sunna ta karantar, in an binne mutum bai tabbata ba a yi jam'in addu'a. Amma ana so kowa da ya zo makabartan ya kalli alƙibla, ya ɗaga hannu, ya yi addu'a. Idan ya yi addu'a ya kammala, sai ya tafi abinsa. So da haka yanzu abu na ƙarshe, Ana buƙatan kowa daga cikinmu ya ɗaga hannunsa ya kalli alƙibla ya masa addu'a na Allah ya gafarta masa. In mutum ya kammala, daga nan sai mu tafi.
Amin.
So kowa zai addu'a sa ne ta kashin kansa insha Allah ta'ala. Allah ya gafarta masa ya
Amin.
Can I summarize it?